Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na sharhin rayuwar Amina, shirin da ke zuwa mai dogon zango a tashar Hausa Top TV, wanda Hausa Top Media ke ɗaukar nauyin kawo muku. Ku je ku danna musu subscribe, ku danna musu like, ku danna musu wato sharing domin watsa wannan shiri zuwa sauran shafukan sada zumunta baki ɗaya. Ni ne naku Bashir Idris Abubakar. Kafin mu tsunduma cikin shirin nake cewa mu kalli wannan.
Rayuwar Amina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kallon shirinmu da zarar mun saka muku shi. Hausa Top TV tana nan a YouTube channel ɗinmu.
Barkamu da dawowa masu kallo, kamar kullum dai muna fara wannan sharhi ne a bisa abubuwa huɗu zuwa biyar. Na farko za mu duba irin wato sababbin jaruman da aka gabatar a cikin wannan kashi na huɗu. Ba haka kuma za mu je mu kawo muku wato darasin da muka koya daga cikin wannan kashi na huɗu. Ba haka kuma za mu je mu kawo muku wato abin da ya fi burge mu da kuma masu kallo. Ba haka kuma za mu je mu kawo wato kurakurai inda akwai. Daga nan kuma sai mu je mu karɓi muku sakonnin masu kallo. Kai tsaye za mu fara ne da wato sabbin jaruman da aka gabatar a cikin wannan shirin na wato Rayuwar Amina kashi na huɗu. Za mu ga a yau an bayyana mana Bala Direba a matsayin wanda ake ta nuna mana tun farko, kuma ba mu ji dialogue ɗin shi ba. A kashi na huɗu ya fara magana. Ba haka kuma mun ga an ƙara kawo mana sabon jarumi mai suna Muntari, abokin Bala Direba. Bayan shi kuma akwai wato Inspector Lukman, wanda zai taimaka wajen binciko inda Amina take. A ɓangaren darussa kuma za mu ga akwai jiji da kai da kuma wato kaddara da ma wato cika baki, kamar yadda muka ji Bala Direba wato da suka yi da abokinsa ya tuno suna magana bayan mota, yake ta cika baki, shi Allah ba zai jarabce shi ba, shi kaza kaza, shi kaza kaza. Wannan ba gaskiya ba ne, Allah na iya jarabtan ba da koma menene. Na bayan haka kuma mun ƙara koyan wato darasin fahimtar cewa ba a tare aka zama ɗaya ba, ma'ana kowa ya san ɗan sanda da son kuɗi. Sai gashi an zo an bawa wato Inspector Lukman, an ba shi dala 10,000 kuma ya ajiye, ya ce ɗan sanda ya koshi. Wannan abu ne wanda wato darasi ne wanda ya buɗe mana kai. Da ni da na ga an fito da kuɗin nan, sanata ya ajiye kan tebur, ni tunani na kawai shi inspector zai ɗauki kuɗin nan ne kawai ya wuce. Sai gashi bai karɓi kuɗin ba, ya ajiye, ya bawa hajiya, ya ce hajiya ta gaya wa sanata in ya dawo cewa ɗan sanda ya ƙoshi. A ɓangaren abin da ya fi burge ni, zan iya cewa na riga na faɗi abin da ya fi burge ni. Abin da ya burge ni a wannan fim ɗin kashi na huɗu shine ban inda Inspector Lukman yake ajiye kuɗin, yake cewa ɗan sanda ya ƙoshi, da yadda ya tashi da ɗan slow motion ɗin nan ana nuna takun a hankali. Nan guri ne wanda ya bala'in burge ni, saboda ni ina tunanin a tunanina, a matsayina na ɗan kallo, gani nake ai kawai shi ya samu kuɗi ya karɓa, miƙewa zai ya tashi. Sai gashi darakta ya sauya mana tunani, a ce mana a ba haka ba ne. To ni wannan abin ne wanda ya burge ni. Daman kyan fim a ce kana tunanin a tunanin ɗan kallo ga inda za a je, ga yanda za a ƙare fim, sai shi kuma darakta ya canza labarin ko kuma ya canza salo, kadai ya zo ya zamanto cewa ba yanda ɗan kallo yake tunani ba haka za a ƙare ba. Wannan abu ne wanda ya burge ni kuma ya ƙayatar da ni, kuma na ga basira da hikima a cikin wannan lamarin. To da alamu duk ɗan sandan da zai haka ba zai karɓi cin hanci ba. To still yana cikin ɓangaren darasin da muka koya, kuma bayan haka yana cikin abin da ya burge ni, saboda yanzu cin hanci ya zama tamkar cutar daji, ma'ana kansa. Na Inspector Lukman, ka burge mu. Mu tara a shiri na gaba inda za mu ga wato kashi na biyar kenan, inda za mu ga yanayin salon binciken Inspector Lukman.
Ina fatan dai kun ba wa idanunku abinci. To abin da nake so da ku shi ku ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar sharing, ku yi mana sharing. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin ya zo gare ku. Kada dai ku manta, ranar Litinin ne ƙarfe 8 na daren kowace ranar Litinin a tashar tamu ta Hausa Top TV. A nan ne kadai shirin Rayuwar Amina yake zuwar muku.
Na'am, yanzu maganan kurakurai, abin da inda muka ga kuskure, yes, mun ga guri ɗaya a cikin ɗaki daga farko kenan, wajen minti 1 da saƙon 48, inda shi Muntari yake gaya wa Bala Direba Cewa to idan Bala direba zai gaya mai abin da zai faru, abin da ke faruwa da shi ko abin da ke tafe da shi ba, shi zai fita ya rufe mai ɗaki.
To ni zan tashi in tafiya ta, in ya so in ka fita sai ka rufe mun ɗaki.
Haba Muntari.
Ɗaki, kalmar ɗaki ya yi amfani da shi a gurin.
In ya so in ka fita sai ka rufe mun ɗaki. In ya so in ka fita sai ka rufe mun ɗaki.
Ya ce ɗaki. Kuma can daga baya idan muka ci gaba da kallo zuwa wajen minti 9 da saƙon 4, za mu ga inda shi yake a yayin da suke neman mafita ha'ilau tsakanin Bala direba da shi Muntari. Muntarin yake ƙara cewa idan ya je wani guri, ya je inda za a ɓoye, inda babu wanda zai, babu mahalukin da zai iya gano shi. In ya so sai ya sa rana ko lokacin da zai ringa zuwa wannan shagon.
Idan ya so mu tsara inda za mu dinga haɗuwa da kai, ko kuma duk bayan kwana 2 ka dinga zuwa nan shagon.
Wannan shagon.
Ka dinga zuwa nan shagon.
A farko ya ce ɗaki, kuma ha'ilau akan gadon ya ƙara cewa shago.
Nan shagon.
To wannan akwai kuskure a gurin nan na dialogue, wanda abu ne wanda ake akan sha'afa da shi, kuma wannan kuskure ne wanda bai bauɗe labarin ba, bai canza salon labarin ba, bai canza wa labarin fasali ba. So wannan ba wani kuskure ba ne na a zo a gani, abu ne wanda yake faruwa kamar tuntuɓar harshe wanda kowa ma na iya yi.
Dawayya Movies Channel a YouTube na kamfanin Dawayya Movies Nigeria Limited zai so sakin wani shahararren fim a salon series mai ƙayatarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa, wanda ya zo da sabon salo.
Daddy, wace ce wannan?
Mai suna Gangariya. Fim ɗin Gangariya na series a Dawayya Movies Channel a YouTube zai ƙayatar da ku.
Wannan wani iskanci ne, me haka? Kawai daga na zo kusa da kina kwanta sai ki wufce tashi.
Ba fa ni kaɗai na zo ba.
Gangariya ɗaukar bedala.
Za a riƙa sakin Gangariya a duk ranakun Laraba da ƙarfe 8 na dare a Dawayya Movies Channel a YouTube. Masoya, ku yi hanzarin subscribe da Dawayya Movies Channel, sannan ku danna ƙaraurawa domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shirye daga kamfanin Dawayya Movies.
Barkamu da dawowa masu kallo. Yanzu za mu je ɓangaren sakonnin masu kallo, inda kamar yadda muka gani a wannan, daga sakin wannan fim ɗin zuwa yau, wannan fim ɗin ya samu saƙonni 193, inda saƙon farko yake cewa: "Masha Allah, Rayuwar Amina series, gaskiya fim ya yi sosai wallahi, aiki ya yi kyau sosai wallahi, Ubangiji Allah ya ƙara basira." Daga Habib Abdallah Lanzai, jihar Bauchi. Sai kuma sako na gaba daga bakin Sara Muhammad Saudiya, cewa take: "Masha Allah, muna godiya, Allah ya ƙara basira." Sai kuma sako na gaba daga Aisha Maina Waziri, cewa take: "Allah sarki Amina," kuma ta sa mana alamun hawaye. Sai kuma sako na gaba daga Bira'u Musa, cewa take: "Masha Allah, Allah ya taimaka." Sai kuma sako na gaba wanda ya fito daga bakin Anta Anti, cewa take: "Masha Allah, na gode ƙwarai, don Allah ku ƙara mana lokacin shirin nan, godiya muke." Sai kuma sako na gaba daga Gamba Sa'adatu, cewa take: "Masha Allahu, muna godiya sosai, Allah ya taimaka ya ƙara muku lafiya, Allah ya zaunar da mu da ƙasar mu lafiya, amin summa amin." Sai kuma sako na gaba da ya fito daga bakin Jamsi Baby Suleiman, cewa take: "Wow, masha Allah, muna san shi." To ke ma ana miki hakan. Sai kuma sako na gaba daga Ado Idi, cewa yake: "Assalamu alaikum, gaskiya fim ɗin I Love You Amina, Allah ya ƙara basira darakta." Sai kuma sako na gaba daga Haɗin Kan Hausa TV Tawahal, cewa yake: "Rayuwar Amina ya yi sosai, ba kamar ma Aminan ta yi sosai, masha Allah." To muna godiya. Sai kuma sako na gaba daga Bashir M Yusuf, cewa yake: "Masha Allah, shiri yana kyau, amma gaskiya ya kamata a ƙara lokaci." To ƙorafin masu kallo kenan, ko kuma ce sakonnin masu kallo, inda suka turo saƙonni da dama wanda ba za mu iya karanta duka ba, suke cewa a ƙara lokaci. To za a duba kuma insha Allah za a ƙara muku lokacin wannan shiri. Kamar kullum dai masu kallo, muna jan hankalin waɗanda suke da tashoshi a shafukan sada zumunta da kuma wato a wannan shafi na YouTube cewa su guji ɗaura wannan bidiyon akan shafukan su, ya haramta domin akwai haƙƙin mallaka a kai. Kuma a kullum muna tuna musu cewa yana da kyau su ma zai kyautu su ma su zauna su nazari, su ƙirƙiro da shirin da Wato mutane za su ringa kallo suna ilmantuwa kuma suna nishaɗantuwa duk a lokaci ɗaya. Na'am, za mu muku albishir duba ga irin sakonnin da masu kallo suke turo mana a shafin nan Sauti Zalla. Za mu fara muku sharhin sabon fina-finai, inda za mu fara da shirin Izzar So. So masu kallo, ba tare da ɓata lokaci ba, ni ne naku Bashir Idris Abubakar. Bari in barku da wannan, mu je mu kalli trailer Izzar So, inda nan gaba, nan ba da jimawa ba, za mu fara kawo muku sharhi akan Izzar So. Mu huta lafiya kuma mu ci gaba da more Sauti